Duk yadda aka kai ga baka labarin tashin bom ko kuma kisan gilla ko kuma tare mutane a musu mummunan yanka ko kisa, ba za ka taɓa gane irin wannan yanayin ba sai mutum ya tsinci kansa a ciki ko kuma wani nasa na kusa da shi ya tsinci kansa a ciki. Yin garkuwa da mutane a arewacin Najeriya ya zama ruwan dare. Tun ana jinsa kamar abin mamaki domin a fina-finai aka saba gani, ya zama an gan shi a zahiri, ya zama ma an saba da shi, ya zama abin a faɗa haka kamar wasa, kamar ba ni ruwa in sha. To amma abu ne mafi girman tashin hankali da raɗaɗi da bugun zuciya da yake faruwa. Kuma babu wanda zai taɓa gane haka sai haka ta taɓa faruwa da na kusa da shi ko da shi karan kansa, Allah ya kiyaye. Lalle azabar da ake shiga da tashin hankali na yanayin satar mutane da garkuwa da mutane, ba wanda zai iya baka labarinsa ka ji shi a ranka sai idan haka ta taɓa faruwa da na kusa da kai ko a karan kanka. Allah ya kiyaye. Ya kawo ɗauki a arewacin Najeriya baki ɗaya. Wannan saƙo ne. Na bar ku lafiya.